Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bayyana 'yan wasa guda uku wanda za ta yi zawarcinsu a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. A cewar jaridar Football Insider, Liverpool na son ɗaukar matashin ɗan wasan baya na tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato Goncalo Inacio, mai shekaru 22 a duniya, wanda aka kiyasta darajarsa a kan fan miliyan 54. Baya ga ɗan wasa Inacio, kocin ƙungiyar Jurgen Klopp duk da haka yana sa ido kan ƙarin 'yan wasa biyu wanda suka haɗa da mai tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo, Lucas Beraldo, mai shekaru 20 a duniya, da kuma Maxence na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolfsburg. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Kalvin Phillips, yana kan gaba a jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta nemi ɗauka a lokacin bazara mai zuwa, yayin da kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya zaɓe shi a matsayin mafi dacewa ya koma ƙungiyar. A cewar jaridar Team Talk, ɗan wasan tsakiya shine babban fifiko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Sai dai jaridar The Sun ta bayyana cewa idan wata ƙungiya bata sayi ɗan wasa Kalvin Phillips a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu ba, to fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi yunƙurin sayo ɗan wasan na abokan hamayyarsu a lokacin bazara mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami za ta yi zawarcin 'yan wasa da dama a kasuwar cinikayyar 'yan wasa mai zuwa. A cewar jaridar Cadena SER, kaftin ɗin ƙungiyar Lionel Messi ya buƙaci mahukuntan ƙungiyar ta Inter Miami da su ɗauki ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Luka Modric, mai shekaru 38 a duniya. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da zawarcin 'yan wasan tsakiya a yunƙurinta na rufe gurbin ɗan wasa Thomas Partey da kuma Jorginho a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana cewa Arsenal za ta yi zawarcin ɗaukar ɗan wasa Kalvin Phillips na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun, yayin da ƙungiyar ta Gunners ke ƙoƙarin ƙarfafa tsakiyarta, in ji jaridar Peters. A nan kuma, tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, wato Yangel Herrera, na shirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan ya buga kakar wasa mai ƙayatarwa a ƙasar Sipaniya. An bayyana cewa ɗan wasa Herrera ya kasance ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sama da shekaru 6, amma ɗan wasan bai taɓa fitowa a cikin rukunin farko na ƙungiyar ta Manchester City ba, saboda yawan aro da yake yawan zuwa. Babu kamarta gun sauƙin farashi, babu kamarta a gun ƙarfin network, babu kamarta gun faranta ran mai hawa intanet. An ba da tabbacin datar African Dream ita ce datar da mai saye idan ya saya zai manta da saurin karewar datarsa. Masu iya magana na cewa shi fa sauƙi sauƙi ne, domin datar African Dream ita ce data mafi sauƙin farashi a wannan lokaci. Domin hakan ne yasa nake kira a gare ku. Maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku sauke application mai suna African Dream. Da zarar kun sauke, sai ku cike dukkan ka'idoji. Daga bisani, bayan kun sanya email address ɗinku, za a tura muku lambobin sirri OTP a cikin email ɗinku, wanda shine zai ba ku damar buɗe application ɗin. Bugu da ƙari, a cikin application na African Dream muna sayar da data ga ɗaiɗaikun mutane, kuma muna ba da tsarin data ga dubunnan mutane. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki, jarrabawa, kuma mukan sayan katin kiran waya mu ba ku kuɗaɗen ku ba tare da ɓata lokaci ba. African Dream mu ne lamba ɗaya da muke samar muku da datar kamfanin MTN, Itel, na Mobile da kuma Glo mafi sauƙin farashi. Haka zalika ga masu amfani da data a kwamfutocinsu, suna yawan ƙorafi, "Yanzu fa na sayi data amma har ta ƙare." Muna masu sanar muku da cewa ƙalubalenku da takaicinku ya zo ƙarshe, domin gari ya waye, duhu ya fece. Yanzu in dai maganar data ake, African Dream mu ne lamba ɗaya. Za ku iya kwaɗa mana kira ko ku tuntuɓe mu a kan lambar wayanmu 08083957971. African Dream mun zabge farashi domin muna buƙatar cincirin danko. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sanya ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato Marc Guehi, Wanda aka kiyasta darajarsa a kan euro miliyan 60 a matsayin babban burinta da za ta nema. Tottenham na shirin doke ƙungiyoyin Manchester United da Liverpool har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wajen kammala ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya, in ji jaridar Football Insider. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bi bayan sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wajen zawarcin ɗan wasa Joao Palhinha. An bayyana cewa kocin ƙungiyar Jurgen Klopp yana da matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 28 ɗan ƙasar Portugal. Palhinha ya kusa koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a watan Agustan da ya gabata, yayin da ƙungiyar ta Jamus suka amince da yarjejeniyar biyan fam miliyan 60 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Sai dai daga ƙarshe yarjejeniyar ta ruguje. A cewar jaridar Team Talk, Arsenal da Manchester United sun bi sahun bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Liverpool wajen zawarcin ɗan wasa Palhinha. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na shirin yin watsi da dukkan wani tayi da za a yi mata a kan matashin ɗan wasanta Jarrad Branthwaite a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana Manchester United da Tottenham dukkansu sun kasance manyan masoyan haziƙin ɗan wasan mai shekaru 21. An bayyana cewa ɗan wasa Jarrad Branthwaite ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Carlisle United a shekarar 2020, kuma ya samu nasarar shiga ƙungiyar farko ta Everton ɗin bayan nasarar da ya yi na zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Blackburn Rovers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV and Eindhoven. A nan kuma haziƙin matashin ɗan wasan baya Ronald Araujo shine babban wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke son saye a wannan lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana cewa koci Thomas Tuchel yana son wannan ɗan wasan, kuma ya kira Araujo a kiran bidiyo a ranar Juma'a da ta gabata, inda Tuchel da Frank suka fi tattauna domin nuna wa Araujo mahimmancin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da gaske. In ji ɗan jaridar ƙasar Jamus Florian Plettenberg, Thomas Tuchel ya gaya wa ɗan wasan cewa shi yake so ya saya, ba wani ɗan wasa ba. Idan Araujo ya nuna cewa yana son tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, to Bayern Munich za ta duk mai yiwuwa domin ganin ta biya kuɗin sayansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Marcos Alonso zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Gabriel Sanz. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na gefe zai yi ƙoƙarin barin ƙungiyar ta Catalonia a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, musamman idan ya samu tayi mai kyau. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid Diego Simeone ya sanar da ɗan wasan tsakiya Caglar Soyuncu cewa yana son ɗan wasan ya zauna a ƙungiyar, kuma zai yi amfani da shi a kashi na biyu na kakar wasa ta bana. Akwai tayi a hukumance daga wata ƙungiya daga yankin ƙasashen Larabawa domin siyan ɗan wasa Caglar Soyuncu, in ji Soban Koli. A nan ma dai an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta gabatar da tayinta na uku a kan neman siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Corinthians, wato Gabriel Moscardo, nan ba da jimawa ba. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke shirin ƙulla yarjejeniya da matashin ɗan wasan a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji G Global. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham domin sake siyan tsohon ɗan wasanta, wato Dele Alli, yayin da ɗan wasan ya fara murmurewa, in ji jaridar The Times. An bayyana cewa Everton ta rattaba hannu kan tsohon ɗan wasan na Spurs a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun shekarar 2022, inda ya buga mata wasa 13 kawai. An bayyana cewa kocin Everton zai yi fatan Dele Alli ya iya komawa kan ganiyarsa a karo na biyu na kakar wasa ta bana, yayin da ƙungiyarsa ke neman dawowa daga cire mata maki 10 da aka yi a teburin gasar Premier League domin kaucewa fadawa ajin gajiyayyu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya sake laliban sabon mai tsaron raga bayan tafiyar raunin mai tsaron ragar ta Marc Andre ter Stegen. A cewar Sergio Gonzalez, ɗan jaridar Sipaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya ɗaukan mai tsaron ragar ƙasar Argentina Emiliano Martinez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku Tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTimes har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.